Lakurawa mutane ne da suka fito daga mabambantan ƙasashe masu alaƙa da Larabawa, kuma kamar yadda mazauna yankunan ƙananan hukumomin Tangaza da Gudu suka shaida mana, mutane ne da akasarin su farare masu amfani da harshen Larabci, ko da yake ƙalilan daga cikinsu na ɗan fahimtar Hausa. Wannan malami daga yankin ƙananan hukumomin Gudu da Tangaza ya buƙaci in sa kai sunansa.
Su zo su tara dukiya, su cire mutum zakka, su ɗauke zakkan su riƙe. In suka je ga gari haka ma suka tarar da bisashe, za su kora. In masu bisashe suka bi su suka aminta, za su kuɗi su yi ma dukiyan kuɗi, sai su ce kaza za a biya kuɗin belin waɗannan dabbobin a dawo da su.
To sai dai duk da cewa sun share shekaru ba ji su da kisa ba, daga baya sun fara canza salo ta hanyar afkawa 'yan kasuwar ƙauye.
Don kaga especially wanda suka yi a Karfen Sarki, sun je wannan zuwan da suka yi, sun je a madadin a yi faɗa ne, don an ce eh, mutanen Karfen Sarki mafaɗata ne. Suka je suka yi attacking, suka yi team uku, suka yi wasu tsakiyan gari, wasu shigowa gari, wasu fita gari.
A ranar Juma'a da ta gabata dai Lakurawa sun kai hari a garin Mera ta ƙaramar hukumar mulkin Augi a jihar Kebbi, inda suka hallaka mutane 15. To sai dai shugaban ƙaramar hukumar mulkin Augi, Honorable Yahaya Muhammad, ya ce mutane 17 ne suka rasa, ba 15 kamar yadda ake yayatawa ba.
Ba mutum 15, mutum 17 suka rasu. Da yake 15 muka samu rahoto ran Friday. Na Asabar aka ce cikin mutanen suka bi su ba a ga wasu ba. To Allah da iko ne sa aka kuma shiga cikin daji aka ga wata mutum biyu. Su suka kama mutum 17 kenan.
Kuma ana cewa su kansu an ɗan kashe musu mutane.
Eh, kamar da bayani ya zo mana, cikin ma mutanen waɗanda ba su ba samu rauni ba, Allah ya kaddara su sun dawo sun tabbata mana cewa sun harbi mutanen su guda biyu, kuma sun gansu sun faɗi sun ɗauke sun aza su bisa mashin.
Shin su waye Lakurawa kuma da wace manufa suka shigo Najeriya? Farfesa Bello Bada malami ne a tsangayar nazarin harsuna da al'adun ƙasashen ƙetare ta Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke jihar Sokoto.
Abin da ya bayyana ga mutane, suna fitowa daga Nijar da Mali, kuma akwai su a Burkina Faso. Sannan shekara fiye da 2 da sun ka wuce, suna shigowa a Najeriya daidai irin wannan lokaci. Sukan shigo da siffa addini, amma su ba 'yan ƙasa ba ne da ganinsu da siffofinsu da komi, amma da awa suke yi ta addini. Dama ka san mutane da yawa suna amfani da abin da kun kai imani da shi domin su cuce ku. Wannan ɓangare duk wanda ka shigo, in ka ce addini ka ɗauka kuma aka ji cewa ga ka kamar ka san wani abu daga ciki, to mutane suna natsuwa su aminta da kai. Daga bayan ga gaskiya al'amarin su kaga tana yi tana fita tana natsuwa ana gani. Don kaga abin da ya faru Argungu ya bayyanar da gaskiyarsu ta gaskiya. Cewa waɗannan dai su ma kamar sauran suna sata shanu, kuma za ka iske suna da alaƙa da wasu ƙungiyoyi irinsu na duniya.
Akwai dai buƙatar ɗaukan matakin gaggawa akan Lakurawa da bincike ya nuna cewa tuni sun fara samun goyon bayan ƙattun ƙauye. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.